أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 17 ne ko? Ga watan 2, ga watan 4, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 5 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya lafiya. Allah ya amintar da mu a gidajenmu, Allah ya amintar da mu a wajen harkokinmu, Allah ya amintar da mu a wajen hanyoyin ƙasarmu daga gari zuwa gari. Wannan fitintinu da kuma rashin kwanciyar hankali, Allah ya ɗauke ya kawo mana kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah Ubangiji, wannan matsatsi da ake ciki na rashi da walwala da sauransu, Allah ya ɗauke ya kawo mana walwala da wadata. Allah Ubangiji ya zama da ƙasashen maƙotanmu su ma lafiya. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Tafsirin Qur'ani mai girma na wannan watan Ramadana mai alfarma, muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta 244, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Wannan sura ta ba mu labarin wato Bani Isra'ila wanda aka ce su je su yaƙi, suka gudu suka bar abokan gabansu hadarar mauti don tsoron mutuwa. Allah ya kashe su sannan ya tada su. Ya ce wa qatilu, ku je ku yi yaƙin nan, ku yaƙi wannan abokan gabanku da suka zo za su yaƙe ku, fi sabilillahi, domin ɗaukaka karman Allah, don addinin musulunci ya ɗaukaka. Wa'lamu, ku yi sani dai ya ku musulmi, anna Allah, lalle Allah, sami'un, mai ji ne ga duk zantuntukan da kuke yi, alimun, masani ne da halayen ku, inji Allah. Sai ya ce:
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Ya ce mana:
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
To sai Allah ya fuskantar da mu zuwa ga ciyarwa, wato an infaqi kenan a cikin addinin musulunci. Yace man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai ranta wa Allah qardan zance hasanan wanda yake mai kyawu? Tun daga Bakara yakan ce wa anfiqu fi sabilillahi, wa anfiqu fi sabilillahi, ku ba da sadaka domin Allah, ku ba da sadaka domin Allah. To a nan sai ya zo ya ce to shikenan, man zallazi yuqridu Allah ala sa'a mizani, man zallazi yuqridu Allah, wane ne zai ranta wa Allah qardan rance hasanan mai kyawu? Duk abin da aka ce ka ba da rance, to fa kana buƙatan a biya ka. Yarjejeniyar da kai da Allah kenan subhanahu wata'ala. Allah ya ce bayan ya ba da wannan rance zuwa ga Allah hasanan rance mai kyau, wato ya ba da domin Allah, fa yudha'ifahu lahu, in an tada kiyama Allah zai biya shi, fa yudha'ifahu lahu, Allah zai ninninka masa abafan ninki kuma katiran wanda yake mai yawa. Shi Allah subhanahu wata'ala don karancinsa, wato da adalcinsa, idan ka ba da 10,000, in ya tashi ba zai biya ka 10,000 ba, ƴan uwa musulmi. Idan ka ba da 100, aƙalla abin da ya faɗa zai biya ka ninki 700. Wato Allah bai taɓa biyan abin da ka ba da ba. Tina yake cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Misali wanda za su ɗauki dukiyansu, wanda za su ɗauki abunsu, su je su ciyar domin Allah, su ba da sadaka, in ji Allah subhanahu wata'ala, kamathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ɗaya ne tal aka shuka ta, ambatat, sai ta tsirar da sab'a sanabila, ta tsirar da zangarnu guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, Allah ya ce a cikin kowace zangarniya mi'atu habba, akwai ƙwaya 100.
To kaga ka shuka ƙwaya ɗaya ta tsira da zangarnu guda bakwai, kowace zangarniya akwai ƙwaya 100, in kai lissafi 100 nawa ka samu? 700. To ya ce wannan ma ya faɗa ne, wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah shi ya san ma ninninka wanda yake yi. To shi yasa yake ce a nan, man zallabi, wane ne zai yi qurbullaha, zai ranta wa Allah ya ba da sadaka domin Allah, qaradan, rance, hasanan, wanda yake mai kyawu, idan ya tashi biyan sa, wa yudha'ifahu lahu, sai ya ninninka masa adha'afan, ninki, kathiratan, mai yawa. Wallahu, Allah dai, ya qabidu, shike kama dukiya. Kaga mai kuɗi da yanzu ya koma ba mai kuɗi ba, kaga malam mai wadata ya koma ba mai wadata ba, Allah ya riƙe kayansa, ɗan uwa musulmi. Wa yabsutu, kuma Allah shike shimfiɗa dukiya. Kaga wanda bashi da komi sai a ce da bai da komi fa yanzu dubi dukiya, i Allah ya riga ya shimfiɗa ta. To haka Allah yake yi, yana badawa, yana kuma hanawa, yana azurtawa, yana talautawa, aikinsa kenan. Kuma daɗin daɗawa ma dai gaba ɗaya, wa ilaihi turja'una, idan kiyama ta yi gaba ɗaya zuwa ga Allah za a maida ku. Fajazikum bi a'malikum, ya saka muku, ya muku hisabi akan ayyukan ku, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce:
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Na'am.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
Na'am.
والله عليم بالظالمين.
Dama surar ta fara ba mu tarihin Bani Isra'ila. Allah ya ce, alam tara, baka gani ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kai mai karatu ko mai sauraron karatu, walam tukhbar, ba a baka labari a cikin Alqur'ani ba, ilal mala'i, zuwa ga wasu jama'a, min Bani Isra'ila, daga cikin ƴaƴan Isra'ilu, ƴaƴan Annabi Yakubu alaihi salamu. Wannan Bani Isra'ila an yi su min ba'di Musa, ai min ba'di mauti Musa, bayan mutuwan Annabi Musa. Idh qalu, lokacin da su wannan ƴaƴan Isra'ila suka ce li nabiyyin lahum, ga wani annabin su da aka naɗa musu bayan Annabi Musa ya rasu. Domin su Bani Isra'ila bayan mutuwan Annabi Musa an naɗa musu annabawa da yawa. Yasa ma a Taura ta Annabi Musa Allah ya ce ya haku bi hannabiyuna, annabawa da yawa suka yi ta hukunci da ita. Wannan annabin da ake so a ba da labari yana daga cikin su wanda aka yi shi bayan Musa. To wannan mutanen nasu suka cewa annabin nasu ibi atlana, suka ce ka naɗa mana malikan, wani shugaba wanda zai mana jagora, ka naɗa mana shi ya zama kwamandan mu, in ka naɗa mana shi ya shige gaban mu, mu tafi mu nuqatil fi sabilillahi, mu je mu yaƙi abokan gaba da suka zo za su hana mu addini, za su yaƙe mu. Qala, sai wannan annabin nasu ya ce da su, hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu? Tunda kuka zo kuka nemi yaƙin nan, kusa yake idan an wajabta muku yaƙi ya zama Allah tuqatilu, kun ki zuwa yaƙin, kun zauna ku ki. Qalu, suka ce mu annabin nasu, wa malana, mi ke gare mu, Allah nuqatila fi sabilillahi, da ba za mu yi yaƙi domin ɗaukaka kalman Allah, mu kare iyalanmu, mu kare addininmu, mu kare dukiyarmu, mu kare mutuncinmu ba? Suka faɗa ma annabin nasu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce masa, wa qad ukhrijna min diyarina, yo bana baka gani gashi ma an zo an fidda mu da ƙarfi daga gidaddajinmu, wa abna'ina, da ƴaƴanmu duka gaba ɗaya mun zama sharradina, an kore mu. Falamma kutiba alaihimul qital, Allah ya ce a lokacin da aka wajabta musu yaƙi, aka ce to su fita su kare wannan al'amarin nasu, tawallahu, sai suka juya baya suka ƙi yaƙin nan, illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan daga cikin su. Wallahu, Allah, alimun, masani ne, bizzalimin, ga azzalumai, waɗanda Allah ya umurce su je su yaƙin nan su kare addinin su da dukiyarsu da ƴaƴansu suka ƙi, to Allah ya san da su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Yace mana.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Yace mana.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Yace.
والله يؤتي ملكه من يشاء. والله واسع عليم.
To kun ji ɗabi'an ‘'ya'yan Adamu, ɗan uwa musulmi, wato kowane kamfani za ka samu akwai masu hasada, akwai wanda kuma za su bi. Wato ɓangaren sojoji haka za ka samu, ɓangaren ‘'yan sanda haka za ka samu, kwastam haka za ka samu, ɓangaren ‘'yan siyasa haka za ka samu. Wa ƙala lahu nabiyuhum, sai annabin nasu ya ce musu, to inna Allah, lalle Allah, qad ba'atha lakum, Allah ya naɗa muku Taluta, wani mutumin da ake kiransa Taluta, malikan, a matsayin jagoran ku, komandan ku, wannan sarki naku shine shugaban ku, shine komandan ku wanda zai ja ku tafi ku je ku yi yaki. Qalu, sai suka ce, a anna yakunu lahul mulku alaina, ta ƙaƙa mulki zai kasance ga Ɗaluta a kanmu, a wayi gari dai a ce Ɗaluta shine komandan mu, shine mai jan mu, shine shugaban mu? Malam, ku ji ɗan Adamu fa. Suka ce masa, wa nahnu, ai mu da muka nemi shugabancin nan, a haqqu bil mulki, mu muka fi cancanta da wannan mulki, minhu, fiye da Ɗaluta. A nemi wani daga cikin mu a naɗa komandan nan na yaƙi, ya zama sarkin mu, ya zama shugaban mu, ya zama komandan mu. Suka ce ma ga dalilin mu, walam yukta sa'atan min al mali, mutumin da ba a bashi komai na dukiya ba, matalauci. Malam, kaje fa. Suka ce wa annabinsu, ai wanda aka naɗa musu bai da komai, ya zai zama ya zama shugabanmu? Qala, sai annabin nasu yace, ko matalauci ne ko bai da komi, inna Allah hasafahu alaikum, ni ba ni na zaɓe shi ba, Allah ne ya zaɓe shi akan ku. In ko Allah ya zaba, ko ka bi ko ka lalace, eh, gara ma ka bi kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da ikonsa da baiwansa, wa zadahu bastatan fil ilmi, sai Allah ya ƙara masa shimfiɗan ilimi. Yo, Allah shi ke mai da mutum dare ɗaya, ya ba shi ilimi, wa fil ilmi wal jismi, ya gyara masa jikinsa, in ka gan shi ba za ka ce shi ne ba. Ya masa jiki ƙarfan jiki lafiyayye, ya masa shimfiɗan ilimi, babu masani irinsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wallahu yu'ti mulkahu, ai Allah yana ba da mulkinsa man ya sha'u, ga wanda ya ga dama, baya shawara. Wallahu, Allah, wasi'un, mai yalwan baiwa ne, alimun, kuma masani. Haka nan dai Allah ya naɗa Ɗaluta shine komandan nasu. Sai ya ce,
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Na'am. Na'am.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To kaji waɗannan mutane tsakaninsu da wannan annabi nasu aka yi kiki kaka, suka ce dai ba su yadda da wannan naɗi ba. Shi kuma ya ce to shi ba shi ya naɗa ba, Allah ne ya aiko masa ta hanyar annabtarsa, shi ya naɗa komanda. Wa qala lahu nabiyuhum, sai annabin nasu ya ce da su, to ku tsaya yanzu ai yanke gardama. Inna ayata mulkihi, ai alamata mulkihi, lalle alaman mulkinsa wanda zai nuna tabbacin shine kumandan da Allah ya naɗa muku, an yati ya kumu tabutu, akwati zai zo muku daga sama. Fihi sakinatun, wannan akwati akwai abun natsuwa a gare shi cikinsa, min rabbikum, daga Ubangijinku. Kuma wannan akwatin wa baqiyatun, akwai regowan mimma taraka alu Musa, abinda mutanen Annabi Musa suka bari a ciki. A cikin akwatin maluma suka ce akwai sandar Annabi Musa a ciki. Wa alu Haruna, akwai ragowan abinda mutanen Annabi Haruna, don dama Musa da Haruna aka aiko. Suka ce akwai rawanin Annabi Haruna a ciki, shine shaidan akwatin nan. Kuma tahmiluhul mala'ikatu, mala'iku ne suke ɗauke da shi. Aka ce to a samu wani fili a je a zauna.
A kira su Ɗaluta da waɗannan da suka yi tawaye, a je a zauna a wuri, wannan akwati zai zo, wanda duk aka ajiye masa akwatin nan a gabansa, to shine sarki, shine komanda. Maluma suka ce mana, kar ka tambaye ni aya. Aka je aka samu wuri mai kyau, aka je aka zauna, dattawa kowa sha rawani, aka tafi. Aka je ana zaune, an taru, can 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 can, sai ga akwati ko daga sama. Maluma suka ce mana, kar ka tambaye ni aya. Sai kaga dattijo yana haka, yana haka, wai akwati, yana kiran akwati wai ya zo nan. Akwati dai yana tafiya bai don mala'iku suke ɗauke da shi daga aikan Allah. Malam, mala'iku suna zuwa da akwati, sai suka ajiye a gaban Ɗaluta. Aka buɗe akwati, abin da Allah ya faɗa kafin akwati ya zo a ciki, aka buɗe aka gan shi a ciki. Akwai mai jayayya? Annabin dama ya ce inna Allah astafahu alaikum, ni ba ni, Allah ne ya zaɓe shi akan ku, shine komandan ku. Saboda yaƙi in ba komanda ba zai yiwu ba, ya zama inna rididi, kowa zai hukuncin kansa. Dole sai da mai ba da umarni, mai jagora wanda zai ce ai ko a bari. Yan uwa musulmi, shi yasa kaga soja bai cika harbi da wuri ba ko? Sai in ogansa ne ya ce masa a buɗe wuta, faya, to nan fa za a mutu. A kwatini. Yan uwa musulmi, to Allah subhanahu wataala ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan abun da ya auku dai ga masu tawayen nan, la ayatan lakum, akwai alama gare ku wanda za ku natsu, in kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'minai ne. Tunda wannan zaɓi dai yanzu waye zai yi jayayya? Sai ya ce
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر.
Na.
إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني.
Na.
ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده.
Ya ce mana.
فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Ya ce mana.
والله مع الصابرين.
‘Yan uwa musulmi, na ifa ya tabbata, yanzu Ɗaluta Allah ya naɗa shi shine kumanda, ya kuma haɗa kan sojojinsa, yanzu da a tafi za a bar gari. Falamma fasala Ɗalutu, lokacin da Ɗaluta ya fita ya bar gari, bil junudi, tare da rundunarsa, sun kama hanya suna tafiya, malam kishirwa sai ya kama su. Sojoji babu ruwa, sai suka nemi ruwa a wajen sa, suna jin kishirwa. Qala, sai ya ce musu, to inna Allah, lalle Allah, mubtalikum bi naharin, nan gaban mu kaɗan Allah zai jarrabe ku da wata ƙoruma mai ruwa, kuma ruwanta mai sanyi mai daɗi. Amma idan muka je, faman shariba minhu, wanda duk ya sha daga ƙoruman nan ya cika cikinsa ya ƙoshi, falaisa minni, bai daga cikin sojojina. Wa man lam yat'amhu, wanda bai ɗanɗana ba, fa innahu minni, to shi yana tare da ni, zai iya yin yaƙin nan. Sai ya kawo togarwa ya ce illa manik tarafa guru fatan ko garfatan, sai dai wanda ya kamfaci kamfata ɗaya biyadihi, da hannayensa. An yadda an yi sauƙi, kowa ya je ya sa hannunsa ya kamfato kamfata ɗaya ya sha iyakan abin da zai sha a wannan ƙoruma. ‘Yan uwa, kuma ga kishirwa ta kama su. Malam, suna zuwa, fasharibu minhu, sai suka sha, kowa ya cika cikinsa. Allah ce illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan daga cikinsu. Wannan fa ya faɗa musu a wajen lacca da yake musu, ya tara sojoji har sun bar gari, yanzu sun samu fili, ya tsaya ya sa su a gaba, yana musu lacca irin yadda uga yake sa sojojinsa a gaba, a yi lacca, a yi kaza, a yi kaza, a ne yake faɗa musu wannan labari. Allah ce illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan ne ba su sha suka cika cikinsu ba, suka tsaya akan kamfata ɗaya suka cika maƙogoronsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce falamma jawazahu, lokacin da shi Talutu da kansa ya ƙetare wannan rafi, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi Taluta, sojojinsa, qalu, sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Yo dama aikin da sun cika cikin su, wanda suka ciki cikin nan ina za su iya yaƙi kuma? Dama Taluta ya gaya musu, suka ce a la taqata lana al-yawma, gaskiya Taluta ba za mu iya yaƙin waɗannan sojoji ba na Jaluta, kafirin sunansa Jaluta, wajunudihi, tare da rundunarsa sojojinsa, ba za mu iya yaƙansu ba, in ji wannan da suka cika cikin shi kenan. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, waɗannan da suka tabbatar kuma suna bin zancen Allah ta hanyar annabinsu, suka tabbatar annahum lalle su mulaqullahi, masu gamuwa da Allah ne ya musu hisabi ranar kiyama. Suka ce kan min fi'atin, yo ai sau da yawa al'umma qalilatin ƴar ƙarama galabat tarin jayi fi'atan al'umma kathiratan mai yawa ma, amma bi iznillahi, da izinin Allah, abi nasrillahi, da taimakon Allah. Suka ce wa Talutu mu je za mu iya yakan su, su ba su tsori da ba, inji Allah. Wallahu Allah ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri, fil auni wan nasari, wajen taimako da kuma ba da agaji. Allah zai taimake su a wajen wannan yaƙi, inji Allah subhanahu wataala. Sai ya ce
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا.
Na'am.
ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Yanzu an iso wajen yaƙi, ga sojojin Ɗaluta mumini musulmi, ga sojojin Jaluta wanda yake kafiri. Walamma barazu, lokacin da aka yi mubaraza, suka yi mubaraza li Jaluta, da shi Jaluta wannan kafiri, wajunudihi, da rundunansa. Abinda ake kira mubaraza, yaƙi ne irin na farin makamai. Kana da takobi, ina da takobi, sai mun haɗa jiki, haka ne ko ba haka ba? To shine ake masa mubaraza. Zaka fito da makaminka, ni zan fito da makami, kana sara ina karewa, wanda Allah baya sa'a ya sare wani. Wannan shine ake mubaraza. Kun ga yanzu an ci gaba ko? Mubaraza yanzu ba ta yiwa sai dai shelling. Baka ganin mutum ma zai harba ya same ka, kai shi ma zai harbo ya same ka. Wannan mubaraza da ake yi ana yin sa da farin makami. Ma'anan farin makami, Allah sa a mizani. Ma'anan farin makami, irin wuka, irin adda, irin takobi, makamai irin na da. Amma yanzu bindiga da bindiga, rocket da rocket, ba zai yi a haɗa jiki ba, ƴan uwa musulmi. A nan mubaraza ba zai yi ba, sai dai abin da Allah ya yi. To don haka da suka yi mubaraza a fagen daga, wa'annan sun fito, wa'annan sun fito, za a game. Qalu, su wa'annan mu'minan kirki waɗanda ba su cika cikinsu ba, suka ɗaga hannu suka ce rabbana, ya Ubangiji mu, kafu a fara gwabzawa, suka ce afrigi alaina sabara, Allah ka zuba mana haƙuri, wa tabbit aqdamana, ka tabbatar da digadige mu, kar mu gudu a wajen yaƙi, domin gudu a wajen yaƙi shike rusa soja gaba ɗaya. Suka ce wansurna, Allah ka taimake mu, alal qaumi, akan mutanen nan, alkafirina, wayannan kafirai. Da suka yi wannan addu'a aka shiga fara yaƙi gaba ɗaya da sojojin Jaluta kafiri da sojojin Taluta mumini. Sai ya ce
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت.
Ya ce mana
وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة. وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Na'am.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض.
Ya ce mana
لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
‘Yan uwa musulmi, haka dai aka yi ta kafsa wannan yaƙi tsakanin Ɗaluta mumini da sojojinsa da kuma Jaluta kafiri da sojojinsa. Da aka kafsa wannan yaƙi, Allah ya ce fahazamu hum, sojojin Ɗaluta sai suka rusa sojojin Jaluta kafiri, bi izinillahi, amma da izinin Allah, ai bi nasarillahi, da taimakon Allah. To a wajen wannan gwamzawa, wa qatala Dawudu Jaluta, Dawuda, wani saurayi da ake kiransa Dawuda, wannan dai Annabi Dauda kuke jin labari, to shi ya kashe wannan kafiri Jaluta, komandan arnan nan. Shi Allah ya bashi sa'a ya kashe shi. Wa atahu Allahul mulka wal hikmata. Kun ji abin da Allah ya masa bayan ya kashe kafirin nan. Dama ka'idar soja, in aka je soja, duk wanda yayi gwaninta, yayi yaƙi, ba irin wanda yayi yaƙi irin nashi, to in an dawo gida ai ba a barin sa a banza. Akan yi taro a masa ƙarin masa ko girma, a yi buki a ƙara masa ran. Haka ne ko ba haka ba? To haka Allah ya yi wa Annabi Dawud alaihi salamu lokacin ba a san shi ba, ba a san waye ba. Malam, sai Allah ya bashi sa'a da hannunsa ya kashe kafirin nan Jaluta. Daga nan wa atahu Allahul mulka, sai Allah ya bashi sarauta. Malam, ku ji, don shi sarki ne kuma annabi ne kuma alƙali. Wal hikimata, ya bashi da hukunci, shine annabi shine alƙali bayan shi sarki ne. Kai, haka dai Annabi Dauda wa allamahu, Allah ya sanar da shi mimma ya sha'u, abinda Allah ya ga dama ya sanar da shi. Aka naɗa shi annabi, aka naɗa shi sarki, aka naɗa shi alƙali. Yayi wannan sarauta har ya gama, ya aifi ɗa mai suna Annabi Sulaimanu. Bayan ya rasu, wa warsa Sulaimanu Dauda. Annabi Sulaimanu ɗansa kuma ya zo ya gashe shi, shi ma Allah ya naɗa shi annabi, ya naɗa shi sarki, ya naɗa shi alƙali. Wannan matsayi guda uku duk suka da ya da uba sun riƙe wannan mukamai, inji Allah. Amma shi Annabi Dawud alaihi salamu ya faru masa wannan ran da Allah ya bashi da girma da naɗa shi da Allah ya yi a lokacin da ya kashe Jaluta da hannunsa. Sojoji sun tabbatar da wannan, an ga wannan saurayi da ya kashe shi. Ashe Annabi Dauda ne alaihi salamu. Daga nan Allah ya ɗaga sunansa, ya ɗaga shi sama, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce walaula, ba domin daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, Allah na tunkuɗe mutane shashin su da shashi ba. Sai wayannan sun zo suna jallazawa mutane, sai Allah ya taso da wasu zo su buge su ba. Allah ya ce la fasadatil ardu, da ƙasa ta lalace gaba ɗaya. Amma idan Allah ya kawo su mutane za su yi barna, sun fara wannan abubuwa, to Allah ku jira, Allah zai kawo wasu wanda za su zo su kakkaɓe su a samu sauƙi, ɗan uwa musulmi. Don haka Allah ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu. Walakin Allah, sai dai Allah, zu fadalin, Allah shine ma'abucin ba da falala alal alamin akan duniya. Duk wanda ka gan shi da falala, inji Allah, Allah ne ya bashi subhanahu wataala. Sai ya ce
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Na'am.
وإنك لمن المرسلين.
Tilka, wancan labaru duk da aka baka, suran nan ta ba mu labarin tauhidi, ta ba mu labarin azumi, ta ba mu labarin aure, ta ba mu labarin ila'i, ta ba mu labarin azumi, ta ba mu labarin haji. To Allah ya haɗa sai ce tilka, duk wa'ancan labaru da aka bayar Rasulullahi, ayatullahi, ayoyin Allah ne na Alqur'ani. Nataluha alayka, muna karanta maka su a kanka, bil haqqi, da gaskiya. Duk abin da kaji ayoyin Qur'anin nan sun faɗa maka ya Rasulullahi, kar kai shakka, gaskiya ne. Haka Allah ya bashi wannan. Wannan kuma an yi Annabi Jalut, Annabi Dauda, Annabi Muhammadu baya nan. An yi Sulaimanu, Annabi Muhammadu baya nan. An yi Annabi Ibrahim da sura ta ba mu labari, Annabi Muhammadu baya duniya. An yi Isma'ila, an yi Ishaqa, an yi Yaqubu, an yi Yusufu, an yi Musa, an yi Isa. Duk wannan baya ta ba mu labari Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baya duniya, kuma baya nan aka yi haka. To ta ina ya samu wannan? Ashe wanda bai yarda Annabi Muhammadu manzo ne ba kafiri ne. Ya nuna Annabi Muhammadu manzon Allah, in ba manzo ba mai samun wannan labari. Allah ya ce ma tilka ayatul la, wa'annan duk ayoyin Allah ne muka baka labari da su, nataluha alayka, muna karanta maka su bil haqqi, da gaskiya. Duk abin da muka baka labarin nan gaskiya ne. Wannan shi ya nuna Annabi Muhammadu wa innaka, babu shakka kai malam kuji da Allah sai da ya kawo masa inna habu tawkidin wa nasabin wa nasaki tansibul isma tarfa'ul khabara, inna din kenan. Wa innaka, lalle babu shakka kai Annabi Muhammad, wannan abun ya nuna laminal mursalin, kana daga cikin manzannin Allah. In ba manzo ba babu mai samun wannan labari, inji Allah subhanahu wataala. Sai ya ce
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Ya ce mana
منهم من كلم الله.
Mana.
ورفع بعضهم درجات. وآتينا ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Na'am.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر.
Yace
ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, tilkar rusulu, kaga waɗancan manzanni, kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da nake baka labari, inji Allah, ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita shashin su akan shashi. Wato wasu annabawan sun fi wasu annabawan daraja. Dubi irin su Annabi Nuhu, shekara 50,000. Dubi su Annabi Ibrahim, dubi su Annabi Musa gugurmayya da Fir'auna, dubi su Annabi Isa gugurmayya da Yahudawa da suka ce za su kashe shi. Wato wasu annabawan mun fifita su akan wasu. Minhum, Allah ke ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam labari, ya ce masa minhum, daga cikin annabawan Annabi Muhammadu, man kallama Allah, akwai wanda Allah yayi zance da shi baki da baki babu tafinta. Allah yana faɗa, shi ma yana faɗa. Allah yana faɗa, shi ma yana faɗa. Wannan abun an san wanda ya auku a kansa shine Annabi Musa alaihi salam. Allah ya karɓe shi shekara kwana 40 suna magana da Allah. Wa wa'adana Musa 30 laylatan wa atamamnaha bi asharin fatamma miqatu rabbih 40 laylatan. Da farko mun yi wa Annabi Musa alƙawarin kwana 30, daga ba muka ƙara 10, muka cika masa ganawan ta koma kwana 40, sai da Annabi Musa ya kwana 40 yana ganawa da Allah babu mala'ika. Allah ya faɗa, Musa ya faɗa. Allah ya faɗa, Musa ya faɗa. Har ya ce wa Allah, kai Allah, wannan hira da muke yi da Musa ya ji daɗin maganan Allah, ya ce arini anzur ilaika, ka gwada min kanka madanganka. Allah ya ce wa Annabi Musa, Musa lan tarani, baka gani na, sai dai mu hira. Walakin unzur ila aljabali, amma ga dutsen nan na gefen mu da kai, ka kalle shi, ka sa masa ido in kana so ka gani. Fa in istaqarra makanahu, in kaga dutsen ya tabbata yana nan a yanda yake kake kallon sa, fa sawfa tarani, nan ma da sannu zaka gani. Musa ko sai ya kama kallon dutse. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da Allah ya bayyana ga dutsen nan, ja'alahu dakkan, dutsen ba zai iya ɗaukan hasken Allah ba, dutsen sai ya nike ya zama yashi. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi ya suma. Aka ga an daga masa kafa, yau dutse ya zama yashi, ina ga jikin mutum. Allah ya yi gwada masa aya ne ba zai gano ba kawai, shi sai ya suma. Falamma fa afaqa qala subhanaka, lokacin da ya tashi daga suma ya ce Allah tsarki ya tabbata a gare ka, tubtu ilaika, da na ce ka nuna min kanka in ganka ma na tuba. Har sai da ya tuba ma tukunna. Wa ana awwalul, ni ne farkon mai imani, ba za a ganka ba ya Allah. Sai Allah ya ce Annabi Musa, yo kai ma Musa banda karambaninka, inni stafaituka, wannan din ma ni na zaɓo ka, bi risalati, da saƙona na at-taura zuwa ga Fir'auna, wa bi kalami, na zaɓe ka, duk annabawan nan ba wanda na yi magana baki da baki ba Jibrilu sai kai. To me kai karambani ka ce kana so ka gani? To nan da aka zo ka rabu da Allah dai da Annabi Musa alaihi salam. To shine Allah ke ba Annabi Muhammadu labari, ya ce minhum, daga cikin annabawan da nake labari a kanka, man kallama Allah, akwai wanda Allah yayi magana da shi baki da baki. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, a cikin annabawan nan Allah ya kadaka darajojin wasu akan su wasu. Bari mu gaya maka, wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun ba Annabi Isa hujjoji mabayyana, yana dai tada mace ce ayi magana, yana halitta tsuntsu ya gina shi ya furga sama. Musa yana warkar da Isa yana warkar da makaho, Isa yana warkar da mai kuturta wanda ya nade ya miƙe shi. Malam an bashi hujjoji mabayyana inji Allah. Isa yayi magana yana jinjiri, ɗan uwa musulmi. Kai wa ayyadanahu, mun karfafi Isa bi ruhil qudus, da numfashi mai tsarki, inda duk zai je Jibrilu shi ma yake riƙa shi. Allah ya ce walau sha Allah, da Allah ya ga dama, Maqtatalal ladina min ba'dihim, to waɗanda suka zo a bayan waɗannan da muka baka labari, ai da ba su yi yaƙi ba. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji mabayyana ya zo musu, da kowa sai ya zama mai imani, ba za a samu kafiri da musulmi har abu ya kai ga yaƙi a tsakani ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce walakin ikhtalafu, sai dai sun saba, da na turo saƙon sun saba. Faminhum, daga cikin su, man amana, akwai wanda ya imani ya yarda da wannan manzo da na turo kuma da littafin da na kawo. Wa minhum, daga cikin su, man kafara, akwai wanda ya kafirta. Kuma daɗin dadawa, wanda suka kafirta sai suka ce mumunan ba za su yi addini ba, su isa ba. Kaji inda fitina ta auku, inji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce walau sha Allahu maqatatalu, da Allah ya ga dama ai da ba su yi yaƙin ba, da duk sai su zama masu imani. Mai imani da mai imani yaushe za a yi yaƙi? Ai ba za a yi faɗa ba. Walakin Allah, sai dai shi Allah in ya tashi harkansa, yaf'alu ma yuridu, yana aikata abin da yake so ya aikata, babu mai hana shi, babu mai dakatar da shi. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم، أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه.
Na.
يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
Ya ce mana,
والكافرون هم الظالمون.
Malam, bayan mun sha tarihi a wannan suratul Baqara, to ga kuma gargaɗi da kuma kwadaitarwa. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kun yadda kun yi imanin, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi, domin arzikin na Allah ne. Anfiqu, ku ciyar, ciyar, ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da mu Allah muka azurta ku. Ina son ku ciyar, inji Allah kenan, min qabli, tin kafin an ya'tiya yawmun, wani yini ya zo. Ranar kiyama fa Allah yake magana. Wanda wannan yini in ya zo, la bai'un fihi, babu saye da sayarwa a ciki. Bai'un na farko, babu ka je ka saro kaya a Lagos ko a Onitsha ko a Kano ka kawo ka kasa ka ci riba. Bai'un na biyu, babu zuwa office ka je ka yi aiki, in ka taso in wata ya ƙare ga inda za ka yi sani ka karɓi albashi, ba a yi a can. Duk abin da za a yi irin wannan an gama tun daga nan duniya. Allah ke cewa to tun kuna wannan harka, to ku ciyar daga abin da Allah ya baku kafin wannan yinin ya zo. Idan ya zo, la bai'un fihi, babu wata harka da za a yi wanda za ta kawo karuwa da kasuwanci da wurin aiki da aikin hannu ma. To za ka yi wa gini a can? Babu mala, ko aikin hannu Alaji ba za ku samu gini ba. Babu, an yi shi daga nan duniya. Kowane irin aiki da ya dawo irin wannan babu shi, ba za a yi ba. Bayan ba za a yi wannan ba, ya ce wala khullatun, babu badaɗantaka. Kun san badaɗantaka? Wanda aka haife ku da shi, idan kai ɗan boko ne ka ce classmate ɗinka. Ka san classmate yana fin ɗan uwa wajen ɗan boko, yana ba shi muhimmanci. A ai classmate ɗina ne ai. To in yana da abun da zai taimake shi, zai taimake shi. Wani ma zai taimake shi bai taimaki ɗan uwansa ba. To wala khullatun, babu badaɗantaka irin wannan. Ko kuma kun tashi kud da kud tare kuka yi wasan ƙasa har kuka girma har kuka zama manya, duk kuna tare, soyayyan ku tana nan. To irin wannan ne in an ji ƴan sanda ko wata hukuma ta kama mutum, wannan abokin nashi ya samu labari a ce ai abokinka wane an kama shi. Yakan ce a ina? A ce a Gabasawa. Zaka ji ya ce ai ba mu ga ta zama ba wane. To in a lahira aka kama shi, wallahi zama za ka yi. Yau ma in ka tashi wajen wa za ka je? To Allah ya ce a can ba a masa wannan. Malam kun ji biyu. Wala shafa'atun, babu ceto beli. Nan da duk wanda aka kama ɗan uwansa, to in yana zarafi zai je ya karɓo shi. Kowane irin laifi yayi. Za ka je a sasanta a ce to an ba da abin nan nasa, ai dikiri ya ce wato ba a riƙe mutum ya wuce kwana 3, ka zo a baka shi kaza da ga sunan dai. Za ka iya a yi magana da kai a sasanta a sako wannan mutumin wanda beli, ƙarƙashin beli. A ce ranka za ka kawo shi, haka ne ko? Allah ce to a lahira ba a masa haka. Ko kuna ga za a je? A lahira Allah ya yi shari'a, Saboda shi Allah baya kamawa sai ya gama shari'a. Allah adili ne, ba zai kama wanda bai ji ba bai gani ba, sai an tara mutanen duniya kaf da musulminsu da kafurensu, mutanen kirki da mutanen banza, sai an tara su kakkaf. Fa wa rabbika lanahshurunahum wa shayatina thumma lanudirannahum ko haula jahannama jisiya. Allah ya ce ya tabbatar muku wala sai ya tara mutane da mutanen shedanu da mutanen kirki, sai ya tara su kaf gaba ɗaya na duniya ba ke magana, daga farkon halitta har ƙarshen halitta. Yace wallahi sai ya tara su a gudiya, kuma ya tara su a gefe jahannama jisiya, kuma a durƙushe, kowa sai yayi kneel down. Mala filin nan babu wanda bare durƙusa ba. Wa tara kullu ummatin jasiyatin, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Dukkan al'umman duniya Allah ce zaka ganta aran nan tana durƙushe a gaban Allah. Wanda yayi su kenan Allah, wanda ya isa durƙusa masa. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafinta. Annabi Muhammadu alqur'ani, Annabi Musa at-taura, Annabi Isa injila, Annabi Dauda zabura, Annabi Ibrahim sufi Ibrahim. Sauran annabawa da ba a ba mu littattafan su bare ranar kiyama in mun ga me za a ga littattafan su, su ma za su zo da jama'an su, ɗan uwa musulmi. To sai Allah ya tara mutane. Idan an tara mutanen nan waɗanda za a fara yi musu wannan shari'a, Allah ya ce in an tara wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'al kitabu wa ji'a bin nabiyina wa shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamuna. Allah ya ce za a canza ƙasa ba wannan ba, za a canza ƙasa ba wannan ƙasa, za ta ɗauki haske, hasken da duk wanda ke duniya bai taɓa ganin irin wannan hasken ba. To akan ta Allah zai shari'a. Idan an gama wannan haske, haske ya zo, waji abin nabiyina, sai Allah ya ce ai a kawo annabawa, su za a fara yi wa. To kai Allah ya kira annabawa zai musu shari'a, kai kana filin? Kai kana da magana ne? Allah ya ce annabawa zai fara yi wa hukunci, ya tara su, ya ce na aike ku ga annabawa duk an tara su, falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin. A kawo min annabawa zan tambaye su tukun, su za a fara tambaya, sannan wanda aka aiko musu zan tambaye su. Waji abin nabiyina, a zo da annabawa a gaba musu shari'a. Bayan an gama da annabawa sai Allah ya ce wasu hada'i, akwai wanda suka je yaƙi tare da annabawansu sun je sun yi shahada, to akwai wanda ganima kaɗai ta kai su, su ma a kawo za a ware su, su ma a gama musu. Da annabawa da shahidai daga nan sai Allah ya shiru, kuma mu muna nan aure. Ya za a yi? Akwai abin da hukuma take cewa ka miƙa kanka da kanka, ko an kira ka ko ba a kira ka ba. To mu matsayin mu kenan. Yau an yi wa annabawa, an yi wa shahidai, mu fa eh ga mu Allah. To nan za a yi shari'an nan, wa wufiyar kullu nafsin ko ma kasabar wa hum la yuzlamuna. Anan za a cika wa kowace rai hisabinta, ba za a zalunce ta ba. Daga nan Allah zai rubuta certificate bayan ya gama judgment. Zai rubuta ina ɗan aljanna, a ce ga su. Allah zai rubuta certificate, ba a zuwa aljanna haka banza. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wa'annan su za musu hisabi mai sauƙi, ɗan aljanna za a rubuta certificate ɗinsu, su ne ake ba su takarda ta hannun dama. Suratul alqari'atu ma ta gaya maka, fa amma man saqulan mawazinuhu ko to gashi nan subhanahu wa ta'ala zai ba su takaddan su ta hannun dama, su ne ɗan aljanna. Bayan an ba su takarda ta hannun dama, ga mala'ikun rahama da Allah ya tanada, ya ce ina mala'ikun rahama, su ce ga mu ya Allah, ma'aikatan Allah kenan. Ya ce wasiƙan ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran, ga ɗan aljanna na gama musu shari'a, mala'ikun rahama ku zo ku riƙa su aljannan su jama'a jama'a, a riƙa wa'annan, a riƙa wa'annan, duka yan aljanna a kai su. Yasa ai certificate ɗin su a hannu. Sannan sai a dawo ɗan wuta, wa amma man uta kitabahu bi shimali fa sawfa yad'u subura. Wannan zai ta ce, za su ta ce wayyo Allah, sun shiga uku, sun shiga ba ne. Su ma a ba su takaddan su ta hannun hagu, ya rubuta musu Allah ya rubuta musu certificate ɗin su ta hannun hagu. Ya ce ina mala'iku azaba zabaniyawa, su ce ga mu Allah.
Ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran, ku zo ku kai min ɗan wuta zuwa ga wutan jahannama, ku raka su su ma jama'a, a raka wa'annan, a raka, a gama sa su. Jama'a, ɗan aljanna an kai su gidansu da certificate ɗinsu, ɗan wuta an kai su wutansu da certificate ɗinsu. To za a cire? Ya za a belin? Ya za a yi ceton? Takaddun za ka karɓa na ƴan wuta ka yaga, ka ce zo mu je wajen Allah. Allah, wa'annan ai da ka kama namu ne. Allah ce to shi gaskiya ba a masa haka a filin kiyama. A nan dai duniya kwa iya, amma banda Allah. Ashe ba a shiga aljanna sai an judgment, an hukunci. Ba a shiga wuta sai an judgment, an gama hukunci. Kuma hukuncin Allah ne. Wa fiyar kullu nafsin ma ka la zulamun. Me gaban ayan nan? Wa ashara kitab zuhuri biha wa fiya kitab wa jiya bin nabiyina wa shuhada'i wa qudiya bainahum fa la zulamun wa fiyar kullu nafsin ma amila wa ma wa siqal ladina taqaw rabbahum ila jannati zumaran ko hatta idza kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha ko futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yashkur. Mala'iku ko masu tsaron wuta in an same su ce ku tsaya yan wuta, ya masu wa'azi ba su yi muku duniya ba, za ku shiga wuta. Qalu bala, to ce sun je an yi wa'azin mun gine, walakin haqqar kalimatul azabi alal kafirin, azaba ne ta tabbata akan mu, kawai ku buɗe mu shiga. Shikenan. To a gaba in ka bi ayan zaka ga har ƙarshen shari'ar Allah, wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Da an yi an ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya gama shari'a, kotu ta tashi. Kamar nan duniya in an gama ta tashi, alƙali ya ta me ake cewa? Court. Eh, ƙwarai da gaske, ai tsari ne. To shi Allah sai a ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya tashi shari'a. Dan Allah wa zai iya hudda wani? Yasa da Allah ya ji ana wannan rade rade tun daga Yahudawa kafin Annabi Muhammad ya zo, Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, afaman haqqa alaihi kalimatul azabi afa anta tunqizu man fin nari. Kai na ji ana rade rade idan na yanka wa mutum na masa shari'a ya sa shi a wuta. Naji ana rade afa anta tunqizu man fin nari, kai zaka tsamar da wanda na sa shi a wuta? Ya kasu wata zumari ka gani. Ina labari? Labari an bar shi a duniya. Amma Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Duk wanda suka yi imani suka min aiki mai kyau tun a nan duniya da lafiyarsu da rayuwarsu, ya ce na musu albishir, na musu alƙawari, kana lahum jannatul firdausi. Ba maganar ceto, suna da aljanna kawai.
Masu neman ceton na alarama.
Na'am.
Sai suka ce wannan aya ta gaba.
Eh. Ai ga ta nan humuz zalimuna. Eh, kafire ne mana. Ai duk mai neman ceto wajen wani ba Allah ba kafiri ne. Ai magana tana kan hanya.
Sai suka ce ya
To mu je ga ta nan. Ko lokacin namu yayi. Saura dan kaɗan. To ƴan uwa musulmi, Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimuna. Kafirai su ne azzalimai, azzalimai su ne kafirai. Sune. Ai dama wanda kaji yana neman ceto sai mai laifi, Allah gafarta mana. Sai mai laifi. Yawa, wanda duk kaji dan sanda ya daure, ai sai mai laifi. Ai ba kai laifi ba, ba za a daure ka ba ƴan uwa musulmi. Ko an kama ka aka shari'a inda an yi ta gaskiya za a sake ka. To sai Allah ya ce
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
na'am Ya ce mana
لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Ya ce mana
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Ya ce
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Mun kwana kenan aya 255.
Allah subhanahu wa ta'ala, kun ji labarin da ya ba da yanzu dai ko? Yace to Allahu, Allah, wanda babu mai irin wannan suna sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa. Hal ta'lamu lahu samiya? Gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ka taɓa jin wanda ake kiransa Allah? To shine yayi wannan magana da ta wuce. Yace mana kuma la ilaha, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu abin bauta mai tsaga doka ya ce ga yanda ake so a yi in an yi a shiga aljanna, ga abin da baya so a yi in an yi a shiga wuta, illa huwa, sai shi kaɗai. Alhayyu kuma shine rayayye, ba a yi shi ba, shi dama azali ne, kuma ba zai ƙare ba. Wata wakal alal hayy allazi, ka dogara kan rayayye nan wanda baya mutuwa. Alqayyum, wanda yake tsaye fi kulli halin wa fi ahwali, a cikin kowane hali, a cikin kowane hali. Bai taba zama ba ya ce bari ya zauna kan kujera ya huta, bai taba zama ya gingidi ba balle ya kwanta, bai taba hutawa ba, bai taba Asabar da Ladi ba, bai saba da dare dare yayi ya tashi aiki bari ya kwanta ba. Kulla yaumin huwa, ku yaushe ini time yana cikin aiki. A aifi wani a can, a kashe wani a can, a talauta wani a can, wani a sa a buge shi a can, wani mota ta faɗi da su a can, wani jirgin ruwa, wani jirgin ƙasa. Kullum aikin kenan. Kulla yawmin huwa fi sha'ani. Allah tun da yake bai taɓa bacci ba, bai taɓa gingidi, bai taɓa kudu ba, bai taɓa Asabar da Ladi yau ya wuce in ba, bai taɓa kuma da dare an tashi aiki yanzu Allah ya kulle yana hutu ba. Babu. Malam, kun ji Allah. La ta'khudhuhu sinatu, kuma gengedi wannan ƙaramin bacci bai kama shi, wala nawmun yuballe bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk abin da yake cikin sammai da wanda mu muka sani da wanda ba mu sani ba, da abin da yake cikin ƙasa da wani abin da muka sani da abin da ba mu sani ba, lahu nasa ne, shi ya halicce su, khalqan wa mulkan wa abidan. Halittansa ne, mallakansa ne, bayinsa ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce, man zallazi yashfa'u. Yanzu ya mana wannan magana, la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'atun. To sai ya kawo man ismu istifhami, istifhamul inkari. Wane ne wanda yashfa'u zai yi ceto inda hu a wajensa, illa bi iznihi, ba da izininsa ba. Yanzu dai ya ce wala shafa'atun, to kuna ga akwai mai yi? Ai ko baka jin larabci ka san wala ba zai yi ba kawai Alhaji Sabo. Wala shafa'atun, abu uku ya ce babu, babu saye da sayarwa, babu aikin ofis, babu aboki an kama aboki zai kwaci aboki, babu ceto, shine beli, abu uku. To yaya za a ce an yadda aboki ba zai iya kwatan aboki ba, an yadda babu kasuwanci, babu aikin ofis a can lahira, to ya za a ce ko ceton ne akwai? Ina shi, ina wala ɗinsa? Kaga kenan akwai son zuciya. Ceto, ƴan uwa musulmi, duk mai son ceto to Allah ya cece mu. Aiko Annabi Muhammadu da Alqur'ani, Qur'anin nan tsakaninsa da mu yanda ka san sabuwar mota in ka siya sai an baka littafi. Me sunan littafin? Manual. Da ka buɗe lantarki daban, inji daban, an yi kace kace ina za a duba a hada. To haka Alqur'ani yake a wajen musulmi. Duk abin da kake so in dai aljanna ce, buɗe Qur'ani zaka gan shi. Kuma Allah ya alƙawari in kashi zaka tafi aljanna. Duk abin da in an yi shi za a shiga wuta, buɗe Qur'ani zaka gan shi. Kuma in an yi shi za a shiga wutar. Malam, manual ya ƙare. Ka buɗe Qur'ani kawai. Wannan shine ceton mu kenan, shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi Muhammad mu aiko ka duniya ba sai don ka zama rahama, ka zo ka ce musu ga aikin da za a yi a shiga aljanna, ga aikin da za a zo a shiga wuta, inji Allah subhanahu wataala. Don haka man ɗin nan ism istifhami ne, in kuna da fassarar Hafsawa tarjama za ku ga an sa alaman tambaya question mark ɗin nan. An yi haka an taɗigo a ƙasa. Allah ke tambaya akwai wanda zai yi tunda ya ce wala. A fassaran Hausan nan ku je ku duba fassaran, za ku ga an sa muku alaman tambaya. Istifhamul inkari ne. Ina muku misali, ai na kulle gidan nan nawa, in ce ba wanda ya isa ya shiga gidan nan nawa sai in na yi izini. To da za mu yi shekara 1000 da kai ban ce zo ka shiga ba, ba za ka shiga ba. Wala ba zai shigu ba. To haka Allah ya yi wannan ayar. Babu. In ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya alamu, domin Allah shi ke sanin ma baina aidihim, abin da ke gaba ga mutane. Tun zamanin Yahudawa, Yahudawa suka ce lan tamassana naru illa ayyama, mu ko an sa mu tan maza a fidda mu a kwana kadan. Allah ya ce ƙarya, wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna. Abin da suka kirkira na ƙarya a cikin addinin su ya ruɗe su. Waye mai fidda su? Haka Allah ya ba su ansa. Ɗan uwa musulmi, kuma ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Su ma mutanen Annabi Muhammadu gashi sun zo suna bautawa koma bayan Allah, sun kama kafan koma bayan Allah. Ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, abinda ba zai iya amfanar da su ko ba zai iya cutar da su ba. Wa yaquluna, suna ce haula'i, waɗannan annabawa, mala'iku, shufa'auna inda Allah, su za su cece mu a wajen Allah in kiyama ta tsaya. Kaji ba? Allah ce Annabi Muhammadu masu wannan magana kun ka faɗa musu, atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wa la fil ardi. Yanzu su sun zo su ba Allah labari ga shi Allah abin da bai da labarin sa a sama da ƙasa. Yanzu ne za ku zo ku ce akwai mai ceto? Shi Allah a cikin halittar da ya sama da ƙasa bai san wani mutumin da shi in Allah ya kama zai zo wajen Allah ya ƙwace mutumin ba. Allah ce ka gaya musu sun zo su bani labarin akwai mai ceto sama da ƙasa ne? Don haka ashe ceto ya tabbata a bayan ƙasa. Mai son ceto ya buɗe Ƙur'ani, kaga ayyukan da Allah ya ce duk wanda ya yi su ɗan aljanna ne. Har ma ya musu alƙawari, innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khaliduna. Duk waɗanda suka yi aiki mai kyau irin wannan a duniya, Allah ya ce in sun je lahira ana nesanta su daga wuta. Kai, Allah ya ce na musu alƙawari ko motsin wuta ba za su ji ba. To kai ne Allah bai biya alƙawarin ba? Ashe duk wanda ya kuskura an kama shi a lahira, to gaskiya kafin ya ci ka samu mai karɓo shi a hannun Allah, to malam sai an bi hanya hanya in akwai ta. Eh, shi yasa da ya tara mutanen duniya yace jama'a nakum wal awwalina, tun daga Annabi Adam ba shi ake gadara halittan farko ba, to har da jinjirin ƙarshe wanda daga shi Allah ya kulle halitta, yace he da na tara su ku ɗaya cif. Allah ya ce to gani ga ku, fa in kana lakum kaidun fakiduni. In akwai wani mai wata dabara da zai kubce a hannuna yau, to yayi ta mu gani. Lahira a shirya mata ake tun daga nan duniya. Ya kware da gaske malam, ka je lahira baka yi aiki ba, kaman kai ne baka taba nursery ba, baka taba primary ba, baka taba college ba, baka taba balle su jami'a kan nursery ma baka taba yi ba kurum. Ka tafi ma'aikata, wace ma'aikata tafi a nan ƙasar wanda kowa ita yake so? NNPC, kaji wani ce NNPC. Duk wanda aka haifa NNPC, don an ce nan da ake zuwa ɗebo kuɗi. To sai NNPC za ta biya, ko nursery baka taɓa yi ba, balle ka kama aikin gwamnati. Kawai ka ɗauki, ka je ran da za a biya, ka je ka tsaya musu. Ka ce a kawo boca, ka ce a duba maka sunanka wuri. Za ka yi sani, za ka karɓi, da Allah wallahi tallahi sunanka ba zai fito ba. To haka lahira take. Idan ka yi aikin nan da Allah ya faɗa maka Alƙur'ani, babu shakka bocan nan na aljanna sunanka zai fito. Ko za a baka ita. Yadda kaga gwamnati in dai ka mata aiki, in dai salarin dan ya zo ka je ka sani, ko za a baka kuɗin nan. To haka Allah ya ce. ‘Yan uwa musulmi. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san ilimin abun da ke gaban mutane da abun da yake bayan. Tun ba yau ba ake faɗa wa Allah in Allah ya kama za a iya zuwa aje tun zamanin Yahudawa har mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, su ba su san komi ba a dangane da ilimin Allah. Illa bima sha'a, sai abun da Allah ya ga dama su sani. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi, ya ce lahu ma fis samawati wa ma fi, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa halittarsa ne. Kuma wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, gadonsa na mulki, ba ana ce gadon mulki ba, gadonsa na mulki, duk sarkin da aka nada, duk shugaban da aka nada, akan ce yau ya hau gadon mi, gadon mulki. To idan ka je ba za ka ga wani gado ba, mulkin ne tsabansa. Haka ne ko ba haka ba? Yau a ce wani shi ke kan gadon mulki, ba haka ake faɗa ba? To Allah yana kan gadon mulkinsa, yana gudanar da mulki tun da ya halitta duniyar nan, ɗan uwa musulmi. Kuma wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, gadonsa na mulki yafi ƙarfin sammai, yafi ƙarfin ƙasa.
Sama ba za ta iya ɗaukan gadon mulkinsa ba, ƙasa ba za ta iya ɗaukan gadon mulki, wasi'a ya yalwace su, ba za su iya ɗauka ba. To kaga kai da kace Allah yana sama ta bakwai, ka shirya yadda zaka aje shi a sama ta bakwai, saboda sama ta bakwai ai sama ce ko? To shine khalaqa samawati wal arda, shi ya halicci sammai din guda bakwai da ƙasa. Ka zo ka ba mu labari a ina yake kafin ya yi su. Wanda duk ya san inda Allah yake kafin ya sama da ƙasa, don da ba su, to yanzu ma ya zo ya san inda Allah yake. Ca nake shi sama da ƙasan da kana tare ta kanne fa fataqana huma ko, kuma bayan yayi su qala menene ya ce itiya au an aukarha, da sama da ƙasa ku zo ina so in ganku, ko ku zo dole ko ku zo kuna masu biyayya. Alaka da sama da ƙasa suka ce Allah babu dole, a taina da'iina mun zo muna maka da'a. A ina yake ya kira su? Don haka wasi a kursiyuhu samawati, duk yadda kuka lissafa Allah ya wuce nan. Ya fi ƙarfin ya zauna a sama, ya fi ƙarfin ya zauna. Allah yana nan inda yake kafin ya sama da ƙasa, da ba su. Wala ya'uduhu hifzuhuma, kuma tsaro da kariya da lura da kula da halittun da ke cikin sammai da ƙasa da sammai da ƙasan, Allah ya ce kula da su bai gajiyar da shi. Shi ke lura da su, lafiyarsu, abin da za su ci, ruwan samansu, duka Allah ke kula da su, kuma ya ce wala ya'uduhu, bai gajiyar da shi. Wa huwa al-aliyu, Allah shine saman saman abun halitta, shine maɗaukaki, al-azimu wanda yake mai girma. Ɗan uwa musulmi, abinda muka fassara da kuskure Allah Ubangiji ka gafarta mana, abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro na cikin gida da na waje, ina roƙon Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da rahamarka, Allah ka zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka zauna da ƙasashen maƙotan mu lafiya irin su Nijar, su Cote d'Ivoire. Allah Ubangiji ka zauna da su lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.